Sai mu ɗora daga nan. Kamar Euro USD, mun yi analysis ɗinsa tun ranar Litinin, ko Litinin ne muka haɗu ko Talata ne, inda muka ja wannan trend line ɗin, muka ce kasuwa idan muka kalle ta a higher time frames, za mu ga cewa tana uptrending, amma akwai tendencies na cewar, bari in je nan, akwai tendencies a lokacin na yiwuwar ta iya dropping sanadiyan mun tafi da wannan abun nan, wannan lows ɗinmu. This is our recent low a cikin wannan zones ɗin. So muka ce idan farashi da zai iya closing a nan, to we are hoping cewa zai iya ƙarasa nan ko a ci gaba da uptrending ɗin da aka taho da shi. To amma tunda an sami an yi breaking ɗin wannan low ɗin, so akwai tendency na cewa mu jira retest. To shine aka jira retest. Ina tsammanin a sat wannan lokacin kasuwar tana somewhere around nan wuraren. So inda muka ja trend line ɗinmu, muka yi hoping cewa idan har in ya breaking, za mu iya shiga kasuwa ko buying ko selling, it depends on. Kar mu zama bias, mu tsaya mu ga me kasuwa take, based on abin da kasuwa take, akan hakan za mu yi reacting ma kasuwa.
Hello, sir.
Na'am.
Hello?
Hello, ina jin ka.
Akwai audio da yake playing ne sosai.
A nan waje na ko?
Na?
A nan waje na ko?
Eh.
But I really want to know how to cash out after you must have generated some money with this strategy, right? And the surest way to cash out with this strategy is by using PayPal, right? There are a lot of questions like that, blah, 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 Pico workers, micro workers. I believe they accept
Muka taho da shi a wannan satin, kasancewan yau ma ranar Alhamis ce. A kowane lokaci yau idan mun samu abin da muke so, za mu iya haƙura da kasuwa. Kamar yadda na yi bayani tun a baya, most at times ran Litinin ba rana ce ta kasuwanci ba, sai dai idan ya kasance a satin da aka baro baya ya ba da opportunity, to za a iya ci gaba da wannan kasuwanci. Mostly wannan rana ce ta 'yan kasuwa suna ta ƙoƙarin dawowa kasuwa. To ko ka shiga kasuwa, most at times za ka ga kasuwar tana ta ranging ne har zuwa Talata zuwa Laraba haka. So mostly in dai ba wani opportunity wanda ya taho tun daga satin da ya gabata, so yana da kyau mutum ya fara trading ɗinsa ran Talata zuwa Laraba, Alhamis. Juma'a kuma rana ce wacce 'yan kasuwa suke ta fita daga kasuwa, suke ciccire ribarsu a kasuwa. So a wannan lokacin ma za ka ga kasuwa tana ƙoƙarin contracting, ba don komai ba saboda mutane suna ta taking profit ɗinsu daga kasuwa, sannan kuma za su je weekend har lokacin da za su dawo. So wannan su ne ɗan hint da mutum zai iya lura da shi. Mostly Talata, Laraba, Alhamis. So sometimes in opportunity ya iya kai mutum har Friday, ba matsala, kamar yadda opportunity zai iya tahowa daga satin da ya gabata zuwa sabon sati. To mutum zai iya haƙura. Wani lokacin ma za ka iya kwana a kasuwa, misali tun daga Friday har zuwa another Monday. So in dai opportunity ya warranting ɗinka haka. So wannan shi ne. Idan da za mu kalli wannan chart ɗin, bari mu zayyana shi a ranaku. Nan ce idan muna so mu mai da shi ranaku, za mu sa Control Y. Control Y zai nuna mana adadin ranaku ne. Kun ka ga nan wajen muna Talata, Laraba, no, Alhamis, Laraba, Talata, Monday. To kasuwar a nan wuraren ta buɗe, da ta buɗe ina ganin tun daga wannan lokacin sauka ta yi da abun nan. So based on trend line ɗin da muka ja, muka ce dama idan nan kuma dama already idan mutum ma ya tsaya ya yi wa wajen kallo da idon basira, zai ga kaman ya ba shi diagonal triple top, wanda ina tsammanin na sa wani layi, daga baya ne na cire shi, kun gani? Ko kuma mu ce ma a head and shoulder dai, amma in different way. So ga shi nan.
So da kasuwar ta sauko ta yi haka, ta hitting ɗin wannan support level ɗin, ta sake komawa, kaga mun samu failure swing biyu kenan. Ga failure swing na farko, ga failure swing na biyu. So ƙarshe dai sai kasuwa ta yi taking out wannan positions ɗin, wannan low ɗin. So daga nan kuma ina ganin muka shiga kasuwa ranar kaga Talata kenan. A ranar Litinin duk da dai ta yo ƙasa, amma dai ta ci gaba da ranging har ran Talata, yayin da ta fasa jiya ma ta ci gaba da tafiya, yanzu kuma tana kwanza. We are hoping still dai kasuwa za ta ci gaba da zuwa ƙasa, saboda wannan satin dala ta yi ƙarfi a kasuwa daga jiya. So wannan shine game da idan muka duba monthly, za mu gani, ka ga yadda abun ya caccakuɗe ko? Ka gani a wannan watan gaba ɗaya ya nuna mana cewa dala ta yi ƙarfi. Watan baya, watan September kenan ko? September ka ga red ne, ta yi ƙasa, wannan watan ma ta yi ƙasa. To muna hoping maybe any moment za ta iya closing, ko in ta yi closing bearish, to we are hoping ba mamaki kasuwar za ta ɗan ci gaba da zuwa ƙasa. Amma you have to be very careful, saboda zaɓen America next week za a yi shi, ina tsammani a 4 ne ga wata za a yi zaɓe. To kafin wannan lokacin yana da kyau kuma muna da open positions, wato muna cikin kasuwa, so mu haƙura mu fita. Ran Laraba za a yi zaɓe a America. So zuwa Talata da duk abin da mutum zai yi, ya fice daga kasuwa, in dai ba wani kuɗi ne mai nauyi mutum yake da shi a account wanda kasuwar zai kuɗin zai iya jure wahalar da kasuwar za ta iya bashi. So wannan shi ne. So idan muka je weekly, za mu ga cewa a weekly, one, two, three, so four, an ga kaga gaba ɗaya ya nuna mana cewa kusan tafiya ɗaya ne, akwai yiwuwar bearish za su iya kusan 50-50% shine abin da ya faru. Idan muka je daily, za mu gani ga abin da ke faruwa a daily gaba ɗaya wannan satin. Za mu ce kaga Alhamis, Laraba, Talata, Litinin, kasuwar ƙasa ta ci gaba dai. To za mu iya hoping aƙalla kasuwa maybe ta iya kawo wannan zone nan a wannan sati, ko kuma in ba ta yi ba, za ta iya ƙarasowa nan ko ta tsaya ta ɗan ranging a cikin wannan tafiyar. So in muka koma 4 hours, to za mu iya fahimtar kasuwar sosai, kasancewan we are either swing trader ko kuma day traders. So za ga cewa da kasuwar ta yi low ɗin, ta establishing low nan, ta koma, sai aka samu failure swing. Kasancewa an samu wannan failure swing ɗin, to we are expecting kasuwa kaman akwai wani advanced course ne, amma akwai wani abin da ake kira da suna harmonic trading. Kaga a nan wajen zai ba mu, let's say, A move, wanda kan kawo ma confusion, amma dai na ga nan gaba dai in Allah da ka ci gaba da karatu, ko ci gaba da karatu a irin wannan, one day za ka haɗu da irin wannan. So B, to duk yayin aka samu wannan pattern ɗin A, then B to C zai zarce level ɗin A, wanda yanzu kuma abin da ya faru kenan. So ko da akwai wani pullback ma da muke expecting a wannan tafiyar, to pullback ɗin ba mamaki ya iya ƙarasowa. So amma in a wannan tsarin ne A, B, C, then we are expecting up move da sauransu. So a nan wajen wannan shine zai mana representing ɗin C, ko kuma akwai wata ‘yar tafiya aƙalla ina ganin ko tafiyar da za ta iya ƙarasowa nan, shine muke expecting ɗin ya zama C. So idan muka samu C a nan wuraren, to we are hoping for a new move. Wannan shine kamar correction a tafiyar. So idan muka je 4 hours, za mu fi ganin sake ganin kasuwar ta daɗa buɗawa sosai. Kaga A, B, then C. So any moment from now zuwa ɗan ƙasa kaɗan, zuwa wannan support level ɗin, we are hoping kasuwar za ta iya hankaɗowa ta sama, wanda muna tunanin hakan maybe bayan election. Idan a America abin da take buƙata game da election ɗin bai samu ba, to akwai yiwuwar dala ta karye, other currencies kuma su yi daraja. So idan kuma ta samu abin da take so, to akwai tendencies na cewar dala za ta ci gaba da ƙara ƙarfi a kasuwa. To wannan shi ne.
Game da Euro USD. Sannan kuma, to be frank, akwai matsala a nan European zone su ma karan kansu, wannan issues na Brexit da yake ta yayi gaba yayi baya. So akwai tendencies na a wannan shekaran za su ci gaba daga inda suka tsaya. To komai dai zai iya faruwa a cikin wannan tafiya ta wannan Euro USD. To idan muka ƙara gaba, za mu ga akwai wannan da muka yi analysis ɗinsa shi ma a wannan satin. So a hikimar abin da za mu yi ko kuma mu dinga jin daɗi game da wannan tafiya shine, duk yayin da ka yi analysis, ko da baka shiga kasuwa ba, in abin da kake tunani ya faru, it's an achievement, it's an achievement. To saboda haka kaga yanzu misali wannan mun jajja shi, mun jajja wa'innan abu. Bari in koma a daily mu gani. Mun gani, ka gani mun jajja, amma kaga abin ya zo ya respecting ɗin nan ya juya, kuma ya zo ya respecting ɗin nan ya juya, ya fasa nan, yanzu gashi yana respecting ɗin nan. To a nan ne muna hoping, ba mamaki tunda an samu low which is lower than the previous. Misali in muka tafi da wannan tafiya, bari in ɗan rage shi yadda za mu gani da kyau. Kaga higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher higher low, sai muka samu failure swing da muka samu wannan. To we are hoping wannan kasuwar ma za ta sake dropping, saboda wannan trend line ɗinmu has been broken and it has been retested a nan wajen. So muna hoping down move a wannan kasuwar ma. So kusan ma yanzu currently muna cikin wannan kasuwar wacce ina tsammanin tun a nan muka kama ta da ɗan whipping ɗinta da sauransu. So abu ne dai na haƙuri. So next akwai kuma Japanese yen, inda ma muka shiga kasuwa muka yi scalping, wanda sanadiyan haka ya sa account ɗinmu ya samu kuɗi, muka samu ɗan kuɗi sosai. Ina tsammanin a yayin da muka yi scalping ɗin a nan wuraren ne muke hoping cewar, okay, nan wuraren muke hoping cewa an samu double top a nan, kuma already pressure ɗin da kasuwa take a nan, supply zai iya rinjayar demand. Sai muka yi ɗan selling, muka yi ɗan scalping, muka ɗan sami waɗansu adadin kuɗi a nan. So daga baya kuma kasuwar ta yi sama, muna cikin kasuwar shine sai da ta zo nan wuraren, ina ganin ta fitar da mu. So da ta fitar da mu kuma muka shine ta ɗan ƙara mana. Ina muka duba record ɗinmu za mu ga tunda scalping ne, kuma a lokacin muka mance muka bar kasuwar a buɗe. Ina ganin ita ce ta bamu ko $600, da kuma wannan da muka yi trading gold, ita ma ta bamu $700. Shi ne yasa account ɗinmu ya ƙaru, yayi nauyi sosai, yanzu ya kai approximately dala 2,000 da wani abu a kasuwa, wanda kuma mun riga mun fita. So amma still dai we are hoping wannan kasuwar kasancen duk da dala ta yi ƙarfi, amma kaga Japanese yen tana da ƙarfi. So nan gaba zan nuna mana wani strategy da hikima ga wannan ma. Ina ganin za ta ci gaba da ƙara zuwa ƙasa ne. Ka gani wannan tafiyar da inda za ka iya tuna wannan layin da muka yi tunani a nan, muka ce akwai yiwuwar zai iya drawing, kaga ya ƙaraso. So muka ce za ta iya ƙarasowa nan wuraren, ko kuma in ba ta maybe za ta iya. To amma wannan za mu expecting ɗin haka ne bayan election, saboda in ka kalli nan chart za ka ga daily ne. So wannan shine game da abun nan. Kuma idan muka kalli structure na kasuwa, muga still downtrend ne, kuma wannan support level kuma an zo an fasa. So sellers sun rinjaya a kasuwar sosai kenan. So na gaba mun yi magana akan Aussie US dollar, inda a wannan lokacin I think ina ganin na ɗan goggoge analysis ɗin da muka yi, muka ja wani layi daga nan, muka ce in tayi breaking za mu iya selling. So kuma ina ganin shi ma ina ganin mun ɗan shiga kasuwa. Bari in duba history in gani ko mun ɗan samu wani ko asara aka yi a nan kasuwan. Akwai Aussie USD, Aussie, okay, New Zealand ne ba Aussie ba. A akwai Aussie ma, akwai Aussie ma da muka shiga. Ina ganin akwai inda muka ɗan yi scalping. Yau ga shi nan mun yi scalping ɗinsa, mun yi buy stop ne. To amma kuma a ƙarshe muka yi cancelling, nan ma muka yi sell stop. Yawwa, confirm. Bari in ɗan tracing in gani, bari in tracing in gani me ya faru a nan wannan kasuwa. Yawwa, Yawwa, kaga a nan wajen ne. To, har yanzu ma pending order da muka sa har yanzu bai ƙaraso wajen ba. Da mun ce idan kasuwar ta zo wannan zone ɗin ta sayar mana. To, kaga har yanzu ma bata ƙaraso ba. Ta ƙaraso ba. Muka sa alarm inda za mu iya tunawa. So bata ƙaraso level ɗin ba. So bayan mun gama da wannan, muka je New Zealand. Ga New Zealand inda shi ma muka ɗan yi analyzing ɗinsa. Zan ɗan rage wannan. Muka yi shi ma analyzing ɗinsa, muka saka, ina tsammanin a 4 hours, muka ɗan jajja layi, muka yi hoping cewa akwai yiwuwar in ta zo nan za ta iya, in ta yi breaking za ta iya saukowa ƙasa, amma sai da ta ɗan ƙara sama tukun sai ta sauko. Duk dai muna hoping in har dala ta yi abin da muke so, so akwai tendencies na cewa za ta ci gaba da zuwa ƙasa sosai. Aƙalla ma sai ta ƙaraso wannan level ɗin, ta koma tsaya somewhere around nan wuraren, ta sauko wannan level ɗin. So akwai shi ma Chelsea, wanda shi ma mun yi analysis ɗinsa a wannan lokacin. Ina ganin kaman ba mu yi saving ɗinsa ba ne, abin duk ya ɗan ɓaɓɓace. So nan ma muka yi magana akan cewa muna strong support level, strong support level nan wuraren. Muka ce any moment za mu iya buying, muyi hoping cewa duk da dai muna downtrend a daily time frames. So amma wannan tafiyar kaga an yi retracement, wannan ma akwai yiwuwar retracement ɗinta ko zuwa wannan level ɗin a yi rejection, ko kuma ta ƙaraso nan a yi rejection. So amma za mu fahimtar haka sosai yayin da muka je 4 hours zuwa daily, zuwa 1 hour. So kun gani a 1 hour abin da muke ta abin expecting. So as a day trader, dole mu dinga amfani da lower time frames mu fahimci kasuwa sosai. In ba haka ba akwai yiwuwar, ka gani, so gani da akwai yiwuwar in dala ta yi abin da ake so, ina tsammanin za ta ci gaba da tafiya sama. Kuma a daily ma ya riga ya nuna mana akwai yiwuwar komawarta sama ta ci gaba da tafiya. Suna ganin kamar gold tana ta ƙasa ko? Eh, tana ta sama. So next akwai CAD. Shi ma CAD, in ba mu mance ba, mun duba shi muka ce tana ta down trending, tana ta down trending, amma akwai yiwuwar analysis ɗin da muka yi duk ya ɗan goggoge ne, ba mu yi saving ba, ina ganin kwamfutar ta ɗauke. So muka yi maganar cewa akwai yiwuwar inda an yi wannan tafiyar an dawo, kaga lower low, lower high, lower low, lower high, aka samu failure swing, aka yi breaking. So target ɗinmu a nan wajen shi ne misali aƙalla mu shige wannan level ɗin. In muka shige wannan level shi ne za mu yi tunanin cewa kasuwar za ta ci gaba da zuwa sama. So muka je 4 hours zai daɗa ba mu good impressions na me ke iya faruwa a kasuwa. So kaga we are hoping for a breakout, wanda muna positively muna tunanin hakan a wannan lower time frames. So idan muka je gold, inda ina tsammanin ita ce shakundum, inda muka ɗan saboda tana da nauyi sosai, profit ko losses a wannan. To kuma duk scalping muka ɗan yi, wanda amma scalping ɗin ma ya bige da jimawa a kasuwa, ka gani. So kuma dan mun tafi da manya-manyan losses for this thing, gaskiya in real account ne ba za mu iya tafiya da standard lot size kamar wannan ba, saboda yanayin kuɗin da yake cikin account ɗin. Amma saboda demo ne, in ma ya ɓare ba wani matsala. So aƙalla wannan 2000 a $2,000 aƙalla inda so samu ne mutum ya tafi da 0.05, wannan lot size ɗin I think is okay. Shine kasuwa za ta jima tana tafiya da mutum, amma in mutum ya tafi da wannan, what about idan abin bai making yadda ake so ba? Kafin ka ce me, mutum zai iya ɓarar da kuɗinsa. Wannan kuma za ka ga, ina ganin mun yi magana akan wannan ko? Hakan ne ma ina ganin garin maka bayani ne ma ya sa na sassaka wa'innan Layukan haka a ciki. A lokacin muna magana ne akan moving average, cross over ne da sauransu. So wannan strategy ne wanda a lokacin na yi magana a kansa, yana ɗauke da Bollinger Band da kuma moving average. Su kuma moving average ɗin kowanne da period ɗinsa. Kaga kamar wannan in ka ƙara a jiki yana 20 period, wannan in ka ɗan ƙara, wannan Bollinger Band ne, shi ma 20 period, wannan kuma shi ma 20 period, wannan kuma nawa? Shi 50 period, wannan kuma 300 period, wannan kuma anya bari dai mu ɗan shishiga ciki. Yawwa, gashi nan kana ɗan clicking a kai duk zai nuna maka wannan 200, wannan 300. So shi kuma ana amfani da shi ne wajen shi ma as a strategy wajen cross over. So sannan aka haɗa shi da RSI. RSI shi kuma oscillator indicator ne, wannan trending indicators. Oscillator indicator shine indicator wanda yake nuna mana kasuwar ta kai zone ɗin overbought ko oversold. Kaga kaman wannan, ina tsammani duk yayin da wannan abun ya shigo cikin wannan zones ɗin, to level ne na yin selling, amma idan yana cikin wannan zone ɗin, level ne na irin buying. To kaga ba mamaki shiyasa kasuwar take pulling back, in ma ta koma ina ga akwai yiwuwar maybe ta ƙaraso nan ko nan wuraren. Maybe by that time wannan ya ƙaraso nan, sai boom, kasuwa ta yi ƙasa. So wannan shine game da gold. Ina tsammanin da muka yi analysis ɗinsa. Ina ganin wannan su wheat ne kuma. Kai ka ga wheat ya fara sauka. To lafiya, over the period sama yake ta yi, ko da yake retracement yake. Kaga wheat ya koma 663 abun nan dala kenan ko wannan. So kun gani, so wannan ba mu yi analysis ɗin ba, is among the commodity dama. Cotton shi ma ya sauka, sannan US abun nan shi ma kun ga ya sauka, US 300 shi ma ya sauka throughout daga shekaran jiya zuwa jiya. Bari in cire wannan, na gani, bari mu maida shi awa mu ganin shi da kyau. So kun gani sauka ya ta yi shi ma US, that's wannan shine watan US index ne shi. Kamar yadda na yi bayani a baya, na ce idan muka ga kamar wannan alamar US 30, yana nufin kamfanoni 30 a America, index ɗinsu yana nuna improvement ɗin da aka samu tattare da su ko kuma rashin akasin haka. Sai wannan wanda shi ma na ba da signal ɗinsa a group, wanda na ce a wannan lokacin cewa za mu iya selling a nan wuraren ko bari mu je a 4 hours, zan fi ganin wajen sosai. Yawwa, na ce za mu iya yin selling a nan wuraren, mun ma yi selling. To kasuwar muka waƴansu suna ganin suka ɗan sassaka stop loss ɗinsu a nan wuraren, wanda an ɗan fiffitar da su dama, saboda waƴansu za ka ga sun saka babban lot size. Kullum ina yawan gaya wa mutane, kar wai dan kana trading malam ya turo ma signal ka ce wai malam ya turo signal saboda haka ka ƙure lot size. Malam ma fa kaman ka yake, duk harka ce ta probability. Kar ka ce wai saboda malam ya baka signal kawai ka yi making, kawai ka je ka warware lot size. Ba haka ake ba. In da za ka duba account ɗina, shi yasa nake nuna muku account ɗina na yadda nake trading. Aƙalla ina trading ne da gwargwadon kuɗin da ke account ɗin. Wani lokaci mostly wanda nake yawan ɗan nuna wa mutane, ina tsammanin family irin account ɗina na ɗan cefane, wanda za ka ga na tafi da 0.01 lot size. Aƙalla a wata ina targeting, za ka ga investment ɗin mostly za ka ga $10 ne haka. Maybe a wata ina hoping cewar zan iya samun $100 ko 150 ko biyu ma. So wannan shi ne na game da wannan. Kuma ina yin aggressive trading a wannan account ɗin saboda kuɗin ba wani yawa ne da su ba. So nakan yi aggressive trading idan ya samu in shiga da ƙarfi na. Yawwa, gold na ga tana sake yin ƙasa. Kaga na ga yana ta abun nan. So saboda haka aƙalla mutum yana da kyau ya ɗan tantance, kar mutum ya je ya yi investing ɗin kuɗin da ya san in ya rasa su rayuwarsa za ta iya samun ɗan matsala in terms of health ɗinsa, in terms of psychologist ɗinsa, in terms of social mingling da yake a cikin al'umma. To kar mutum ya yi wannan. In kana misali, let's say, a nawa tunanin based on risk management, mutum kana da, let's say, miliyan 10, why not? In ka ɓarar da miliyan 3, ka ga ba wani abu bane a jikin miliyan 10. Nan da nan da nan insha Allah mutum zai wuce 30% kuma in ce 33% of the abun nan. So amma mutum ya ɗauki, let's say, 10 million ɗin saboda ya hangen cewa ai za a samu double ko tripling, so ya saka, gaskiya harka ce ta probability. Komai zai iya faruwa a kasuwa, zai iya tripling ɗin account ɗinsa, zai iya kuma ɓarar da duka account ɗinsa. To shine game da wannan. So wannan kasuwan, we are hoping ita ma ta ci gaba da tafiya har ƙasan nan, tunda an riga an fasa wannan support level kuma an yi retest. So sai dai tafiyar ne zai dinga tafiya a hankali a hankali. So wannan su ne game da analysis ɗin da muka yi. Wannan shine kamar review na abubuwan da muka yi, kuma alhamdulillah kasuwan tana yin abin da muka yi expecting. So wani lokacin kuma ba lallai ba ne ta yi abin da muka yi expecting ko muka yi analysis, muka yi analyzing a kai. So currently wannan su ne positions ɗin da muke running a kai. So ga su nan, bari in ɗan gyara wannan gani. Muna hoping dai in Allah ya yarda daga wannan satin, daga jiya kenan har zuwa next week, gold za ta ci gaba da karyewa. Shi sa based on analysis ɗin da muka yi, ina tsammani a group na tura da signals, akwai yiwuwar za ta iya zuwa, za ta iya breaking ɗin wannan level ɗin. Bari mu je daily mu gani. Yawwa, this is the area I targeted on daily zuwa next week, maybe before elections za ta iya ƙarasa na, amma ba wai lallai ba ne. Ina so mutane mu dinga fahimta. So it just issues of probability, business ne, anything can happen based on abin environmental, social and other psychological perceptions na kasuwa. So wannan shine game da analysis ɗin. Kuma ina tsammani a tun shekaran jiya ne ko shekaran jiya wancan na ce at least yana da kyau mu samu lokaci idan za mu yi analysis ɗin wannan chart ɗin, ya kasance mun yi shi kamar sau 20 ko sama da haka, mu goge, mu sake, mu goge, har sai mun fara fahimtar menene yake iya faruwa a kasuwa. So hakan ta hakan shine za mu dinga building ɗin skills. Yayin da kakan iya analysis perfectly, to insha Allah daga wannan lokacin kuma mutum zai fara ganin alherin abubuwan da yake yi. So wannan shine game da analysis da muka ɗan samar. Hello?
Hello sir, muna tare.
Okay, muna tare ko? So ban sani ba, so far based on abubuwan da muka yi for the week, duk dama na ce muku dama za mu yi ta analysis ne mu fahimci duk karatuttukan da muka yi a baya, sai kuma indicator. Ni kuka lura ga cewa chart ɗina ba na yawan amfani da indicator saboda ina so in koya wa kaina fahimtar kasuwar da kaina. The hardest way ake cewa ko the easiest way ko menene. So I want to learn the thing the hardest way. Yayin da mutum ya fahimci hakan, so ko da ka zo ka ɗauki indicator, idan indicator zai ma shirme, za ka iya ganewa ka kiyaye shiga kasuwarka ko fita daga kasuwarka. Indicator ba wa'insu abubuwa ba ne, kawai abu ne wanda wa'insu ne su ma based on fahimtar da suka yi wa kasuwa da kuma iliminsu na fasaha da kuma lissafi da kintata ko za su forecasting suka samar da indicator wanda za su dinga ɗan nuna musu alamu. Kuma mun yi magana a cikin, ina tsammanin, modules ɗinmu cewa akwai trending indicators, akwai oscillators. Wannan volumes ne, sannan wannan sunan wannan shi ma da ya oscillate abin nan Bill Williams, sannan customize wanda kai za ka iya naka na kanka ko ka siyo da internet wanda na nuna mana yadda ake yi, ka zo ka installing. So idan trending indicator kamar moving average, ina tsammanin na yi maganar sa kan, bari in sake sakawa mu gani. Kaga already yana kan period 20. So in ka saka shi, so kaga yana nuna mana cewa confirm kasuwar, kaga ta zo ta yi breaking ɗinsa farko a nan wajen. Kaga yana ta up trending, up trending, up, yanzu an yi breaking. So wannan failure swing ɗin nan, anything moving average, kaga ya daɗa bamu confirmation cewa in dai aka yi breaking ɗin nan, so akwai yiwuwar kasuwa za ta ci gaba saboda an riga an breaking ɗinsa da ƙarfi. A nan baya za ka ga ba inda aka yi breaking da ƙarfi kamar nan wuraren. So kuma an zo ga resistance nan, ga resistance nan. To akwai yiwuwar ƙasa kasuwa za ta ci gaba da yi based on moving average ɗinmu, duk da dai gashi nan ya yi supporting ɗinsa a nan.
So a daily kenan. Idan muka koma 4 hours, kun gani, in muka koma abun nan, kaga abun nan 1 hour ya nuna mana an yi breaking, yanzu an yi retest. Akwai yiwuwar any moment kasuwar ko kuma ta iya ɗan iya advancing, kasuwar za ta iya ɗan advancing ko da ta ɗan ƙaraso nan yankin kafin ta juya da sauransu. To amma irin yayin da take yin haka, mutane su ta tunanin za ta yi sama. Kaga bayan an gama shiga kasuwa ana tunanin za ta sama, ga ta juyo ta yo ƙasa sosai. So wannan shi ne amfani da moving average. In ka rage shi zuwa even 5 minutes, za ka ga abin ya ba sake baka daban yake. So shi trending indicators, ko kuma in ce in the technical indicators, they are just going with the time period kenan. Shi yasa za ka ga yayin da ake sa abun nan ɗin ya nuna mana period. Kun gani, period shine kuma period a nan yana nuna mana duk candle kenan, candle guda 20, tunda mun sa period 20 kenan a ciki. So wannan shine. To yayin da kuma za mu je mu yi amfani da wani kuma banda moving average, in muka shiga nan shi ma trending indicator, sai mu zo nan, sai mu ce let's say Bollinger Bands. Shi kuma Bollinger Band ga yadda yake nan, ka ga yadda yake. So akwai bands guda biyu: akwai upper band shine wannan, akwai lower band shine wannan, akwai kuma moving average. Wannan moving average in muka danna shi, za ka ga 20 period moving average. Za ka iya resetting ɗinsa, ka gani a 20 moving average yake. So abin da ke faruwa shi, duk yayin da bands ɗin, ko upper bands ko lower bands, suka yi expanding, to kasuwan a wannan lokacin akwai volatility sosai. So akwai yiwuwar contractions ɗin zai over. Kaga kamar nan wajen ai contraction aka samu a kasuwa, kasuwa tana ta contracting. Bari mu je 4 hours, ina ganin zai fi ɗan nuna. So duk yayin da za ka ga bands ɗin, kaga bands ɗin a nan ya expanding, duk yayin da kasuwar ta zo tana ta ɗan chopping haka, kaga kamar nan chopping ta yi chopping ta yi aka kaga ɗan samu. To akwai yiwuwar saukowar ta sosai a nan. Kaga nan ma, kaga da yake an samu volatility sosai, kasuwar ta yi tafiya sosai yadda ake so. So wannan shine amfani da mu. Sannan kuma za mu iya abu biyu ake kula da shi in mutum zai amfani da Bollinger Bands. So nan na tsakiyar shine moving average. Kuma kamar yadda ka sani tun a baya, yayin da candlestick, ko kuma in ce kasuwar take samansa, to za mu san cewa tana up trending ne, yayin kuma tana suna down trending. So bands ɗin kuma za su daɗa ba mu confirmation yayin da ka ga take zuwa sama. Idan ka ga bands ɗin yana expanding, to wannan tafiyar da ƙarfi ake yin ta. Idan kuma ka ga tana sloppy, to kuma zai nuna ba ƙarfi sosai. So wannan shine amfani da Bollinger Band. Za mu iya zuwa mu cire shi, mu kai ɗan right click, sai mu cire. Kai, wannan kasuwar fa I don't have faith in it, saboda we are not, kaga ta ba mu kusan 800 and something, kuma scalping yake. Is better mu fice da wuri-wuri, tunda kaga ta ba mu kusan 2000 something. So yana da kyau. Bari mu je mu ga gold ce take ta ba mu sosai. Kaga sauka take ta daɗa yi sosai. Ina tsammani kar mu je inda is not live account. Bari mu ɗan fice kawai da shi haka. Ka gani, one ya kai sai wannan. Ka gani, wannan ma bari, kaga za mu iya fita da shi haka da minus $7 commission ɗin. So kaga instantly I think we have, saboda wannan we don't care, ba real money ba ne, shi yasa muka yadda muka bari. Kaga $200, at least we make more than how many, more than 2000% of our account within just matter of some days. So in dai mutum na da kuɗi, za ka ga cewar samun ba matsala ba ne. So amma da kuma saboda in mutum dama yana da shi, za ka iya cewa eh, za ka iya haƙura da asara kaza, to samun kaza in aka tafi da irin wannan za a iya samun irin wannan tafiya. So amma kaga kaman ɗan wani account ɗinmu da muke ta fama, ina ganin baya kan wannan trading platform ɗin. Ina ganin bari in duba shi akan waya. So har yanzu dai muna ta gwagwagwa. Muna ta gwagwa. Yanzu ma ga shi ya yi making mana approximately $9. So muna tafiya, shi ma duk gold ɗin ne, muna tafiya da 0.01 lot size, wanda percentage ɗin da ya bayar a nan tun daga $5 ne, kuma yanzu we are about $56. So percentage ɗin inda yana da ɗan kauri, kaga da yana da yawa kenan. Da a ce da shi muka tafi da one lot size, to da shi kenan.
So that's importance of wannan ma kasuwancin gaba ɗaya. Dama is made for the richest people. It's not for we that are having small investment. We were just speculating the market. So wannan shine na game da. So idan muka zo a maganar da muke daɗa yi, a ina wannan chart nake yau, a wannan chart nake amfani. So za mu iya zuwa kuma mu sake tunanin, misali za mu iya ɗauko wani, ga su nan daban-daban. Wannan kaga average directional movement index, shi ma za mu iya saka shi. Kaga shi kuma a ƙasan chart ɗinmu yake. So I think it's better to go and play around with all these indicator and think of the one that can cater for your needs. So envelope, ever use this one also. So this is how it is also. So let me see. So now each one za ga yana tafiya ne based on average. So average, how ta hakan za mu san how important average is in our life. So akwai Ichimoku wanda shi ma I think I read something about it. So kaga Ichimoku Kijun based on 12 hours yana ce mana har yanzu kasuwar sama take, amma muka tafi based of Ichimoku, wannan shine cloud ɗin. So duk yayin da kasuwa ta dawo ƙarƙashin cloud, akwai yiwuwar ƙasa za ta yi. Kaga kamar a nan wajen cloud ɗin, ka gani, kaga kamar wannan scenario da ya faru a nan, kaga ƙasa take ta da ya zo nan ya ɗan daka ya sake dawowa, kaga nan ya koma, kaga. So cloud, duk yayin da cloud ɗin ya koma a ƙasan chart, akwai yiwuwar maybe kasuwa za ta ci gaba da zuwa ƙasa da sauransu. Kun ga da mun haƙura da yanzu kuɗin ya kai ma 3000, amma yana da kyau dai mu avoiding ɗin greediness a tafiyar mu ta kasuwanci. So sai me kuma? Yawwa, muna magana akan wannan indicator. Bari mu cire wannan, right click sai mu cire. So in muka je again, za mu iya samun wani misali, mun yi amfani da wannan. So za mu iya cewa misali muna son mu saka parabolic. Shi kuma parabolic ga yadda yake, shi kuma ɗigo-ɗigo ne. Bari mu canza kalar yadda za mu fi gani da kyau. Bari mu sa shi ya koma black saboda mu fi ganin sa da kyau tunda background ɗin is white. So kun ga yadda shi Ichimoku yake, kun gani, ɗan ɗigo-ɗigo ne. Bari in ga daɗa gyara shi yadda za mu gani, kuma black dai sosai. So bari mu ɗan ƙara kaurin layin. Yawwa, kun gani? So shi yayin da yake ƙasa, kasuwar sama take, in yana sama, ƙasa kasuwar take. Shi ma haka shi kuma yake. So duk yana da kyau mu tsaya mu duba. A kowanne yana da littafi mai zaman kansa wanda idan muka je muka yi browsing duk za mu same su. Sai standard deviation, shi kuma ina ganin shi a ƙasa yake ma, yau a ƙasan chart ɗin yake shi ma, kun gan shi? To so bayan waɗannan trending indicator, su trending indicator suna nuna mana trend na kasuwa ne, shin kasuwar sama take ko ƙasa take. Oscillating su kuma suna nuna mana overbought ko oversold na kasuwa. Ga su nan su ma, just take your time, go through them and understand many things about them, insha Allah. So wannan shine game da indicator. Sannan mutum zai iya amfani da nan side ɗin yayi assessing ɗinsu. Kun gani? In mutum ya zo nan, in ma misali a rufe suke, in mutum ya zo nan zai ce indicators. In trending ne, in ka shiga nan za ka gan su. Idan misali ina so in sa Ichimoku, na yi double clicking a kai zai buɗe, sai in danna OK. An gane? Wannan shine process na ɗaya daga cikin wannan ɗin. Ko kuma mutum ya kama haka, ya kama haka ya sake shi, sai a wannan drag and drop kenan. So duk wanda mutum ya yi zai baka impression. The same thing yadda muka yi a nan, the same thing za mu iya yi wa ragowar haka. Sannan kuma akwai wannan misali, let me just observe these things very well. Yawwa, sai ina tsammanin yana da kyau in ɗan yi guiding ɗinmu a game da yadda mutum zai iya ƙara wa kansa indicators akan trading platform ɗin.
Yawwa. So let me say currency session, trading session, session indicator, download for MT4. Ina da su amma yana ɗayan kwamfuta ta. Bari mu yi searching ko za mu samu wani dai a nan. I hopefully ina ganin sometime na fi amfani da irin idan ya kasance a for yawwa, gashi nan Forex Factory na gani. To mutum zai iya searching ya gani, amma kuma mutum ya very careful yayin da mutum yake searching, ya dinga duba lura da inda yake ɗauko abin, saboda kar zai ɗauko abin da zai spying into his account. Shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Wannan trading session ɗin a Forex Factory ake. Ok, wannan shi kuma haka yake. Kaga zai nuna wa mutum gashi nan yadda wani ya ɗora mai suna Apiga, ya ɗora tun 2015 ne November, kusan shekara nawa. So ga bayanai yadda mutum zai iya amfani da shi. Kaga session ɗin yana ce akwai Pacific, which is Sydney, abin Asia, Tokyo, Europe da kuma American session. So ga yadda abin yake faruwa nan. So kaga T wannan yana nufin Tokyo, wannan yana nufin London, wannan yana nufin New York, Tokyo, waye da sauransu. To haka shi kuma nasa yake. Trading indicator, ga yadda mutum zai shiga zai yi configuring ɗin abun. So yayin da ka gamsu za ka yi amfani da wannan, gashi nan, wannan shi ne abin nan executable file ɗin. In ka danna nan zai sauke maka shi, download. Ka gani, download, sai ka yi saving ɗinsa akan kwamfuta. Yayin da ka yi saving ɗin sai ka je can kuma ka abu. Amma yana da kyau mutum ya kakkaranta wa'innan instructions ɗin, saboda mutum ya yi configuring ɗinsa yadda zai zamanto ya samu efficiency yadda ya kamata. So yanzu ga shi ina ganin ya gama downloading, sai mu danna folder a nan. Idan muka danna folder zai kai mu destination ɗin inda ya ajiye akan kwamfuta. So a yayin da wannan yake ƙoƙarin, ok, ya ma buɗo. So za mu iya zuwa nan sai mu yawwa, to za mu iya sauke shi. Za mu iya right click sai mu copy. So za mu iya cutting, sai mu je trading platform ɗinmu. Gold fa tana ta biya, alhamdulillah. So nan sai mu ce open data folder. Yayin da ta buɗe open data folder, so za mu zo MQL4, sai mu yi double clicking, shi ma zai buɗe. Kwamfutar ta wani slow take. So tunda indicator za mu ɗora, sai mu zo kan indicator. Inda robot ne nan za mu hau expert advisor, sai mu zo mu saka, mu shiga nan, sai mu ce to a nan wajen za mu iya pasting ɗinsa, sai mu yi paste. To ga shi nan ya hau. So yayin da muka gama za mu iya rufe nan, sai mu koma trading platform ɗinmu, mu je inda muke so mu saka, sai mu ce mu shiga ta nan. Idan muka shiga nan, ka ga nan indicator ba za mu gan shi ba yanzu, sai mun yi refreshing, sai mun yi refreshing. Idan muka yi refreshing, so zai dawo da shi. So sai mu duba trading section ne ko inda ba na mance ba, yawwa, ga shi nan trading section. So sai mu ɗauke shi sai mu saka shi a nan. So Ga wanda ya yi mana inda muka sauke waye da sauransu, common waye. Mu tabbatar wannan abin is tick. So sannan input wajen configuration ɗin, mu tabbatar da duk yayi on kamar yadda tun a baya suka yi mana magana. Za ka iya zuwa kai comparing ɗinsa da shi da ainihin abin da suke so. Kaga wannan on, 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 off. So kaga off, sai kuma na ƙasa, sai kuma two letter auto on. Sai mu je mu daɗa dubawa. Two letter auto on, sai nan eight. Me wannan eight ne yake nufi? Yawwa, ga eight. Sai three section kuma, kaga three section, sai kuma a ƙasa four ne. So nan show till time frame 4 hours. So ina ganin in ya kai sama da 4 hours ba zai iya nunawa ba ne ko me suke. So sai ka danna OK. Ka gani? So ga shi har ya bayyana. Ina ganin bari mu saka 4 hours mu gani. Bari mu refresh. Bari in ɗan yi editing ɗinsa. In kalar ce ba mu iya ganewa. So wannan yana nuna mana mene? Opening in waye minute Tokyo. Okay, 4 hours ɗin da yake nuna mana. Bari mu gani. Edit indicator, bari mu yi editing ɗinsa mu gani. Ko kalar ce, yawwa, bari mu samu colour mu gani. Colour ɗin black. Bari mu canza zuwa blue mu gani. White. Style. Ina ganin akwai wani abu a jikin wannan indicator. No, ina ganin yawwa. Okay, yana nunawa ne sosai a jikin 15 minutes zuwa 5 minutes. So bari mu je 30 minutes mu gani. Okay, a 30 minutes ya fi amfani sosai ne akan waɗannan time frames ɗin. 30 minutes zuwa 15 minutes zuwa 5 minutes ya fi amfani sosai a nan. So kaga nan wajen duk yana nuna mana Tokyo ne, Tokyo session, Tokyo, London waye. A gaskiya wannan indicator ɗin ne bai mun ba. Bari in je in nemo, akwai wani indicator da nake amfani da shi. Akwai wani da nake amfani da shi, na rasa. Yana cikin kwamfuta ta. Abin da ya sa duk ba mu kakkaranta wannan bayanan ba ne ya sa muke abin da kaman da ka haka. Ga wani nan, bari mu ga yaya shi kuma zubinsa yake. Yawwa, exactly irin nawa ne wannan. So bari mu sauke wannan. A ina yake sauke shi? Za mu nemi link ɗin, download link. Yawwa, yadda yake nan haka ne ma nawa yake kala. Ga download link ɗin ina gani. Yawwa, shi ne. So bari ya gama sauka. Ga shi nan ya gama sauka. So bari mu yi unzipping ɗinsa. Yakan zo a zip ne, so sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi unzipping ɗinsa.
Yawwa, sai mu extracting ɗinsa zuwa, za mu iya ajiye shi a desktop nan. Ya gama. Sai mu je desktop mu ɗauko shi, ga shi nan. Sai mu yi right click, sai mu yi cut, sai mu je trading platform ɗinmu, sai mu shiga ta nan, sai mu je open data folder. Sai mu shiga kamar yadda dai muka yi ɗazu. Sai mu je indicator, sai mu yi pasting ɗinsa a nan, right click, sai mu yi paste. Shikenan, za mu iya closing, sai mu zo kan chart ɗinmu. Bari mu cire wannan da muka saka. Za ka iya right clicking, sai ka zo ka ce indicator list, sai mu danna kai, sai mu ce delete, mun cire shi. To sai mu koma nan navigators ɗinmu, sai mu ɗan yi sama, sai mu je nan, sai mu refresh, refresh. To mun gama refreshing ɗinsa, sai mu je session, ga shi nan session, sai mu ɗauke shi, sai mu saka shi a nan, sai mu ɗan zo nan. Duk da dai muna abun dai da sauri-sauri, ba mu tsaya mun la'akari da configuration ɗin ba. Bari mu gwada pasting ɗinsa mu gani. Yawwa, to kun ga yadda shi kuma wannan yake. So amma wannan zai fi kyau sosai akan black and white screen. So bari mu mai da shi black and white, ba black and white ba, wannan yadda muke seta yellow on black. Bari mu yi configuring da kanmu, mu sa black. Sai forehead mu sa white. Sai ya fi nuna sosai akan wannan chart ɗin. Yawwa, so ka gani? So wannan shine session, trading sessions ɗin da yake. Currently muna, ya yake da suna? Yanzu muna ƙarfe, muna London session ne. So ga wannan session ɗin, wannan shine Asian session, London session, American sessions. Haka abin yake tafiya. Ka gani? Nan Asian session, London session, American session. To a tsakaninsu dama akwai interval da ake samu. Yawwa, kaga interval ɗin. Kaga Asian session wani lokaci suna ɗan haɗuwa da juna, ina gani. Bari mu je 4 hours, ya fi ɗan bamu. 4 hours ko kuma in ce 1 hour ne. Yawwa, kaga Asian session, London session, America, no, wannan gaba ɗaya is Asian session, London session, American session da za mu shiga nan gaba. To shi nan da kaman awa 2 za mu shiga London. To wannan yana nuna mana session session na kasuwa. Za mu iya zuwa nan ma mu iya sakawa, ba wai a chart ɗaya za a saka, kowace chart za mu iya sakawa. Misali mu ɗauki wannan mu saka a nan. Bari mu yi placing ɗinsa, an gani? Sai dai kawai saboda yanayin, amma kaga har yanzu muna cikin me? Muna cikin Asian session, London session muke ciki har yanzu. Har yanzu muna London sessions. Kai, kasuwan nan tana ta tafiya. Bari mu sake, tunda scalping muke ta yi. Let's just go again, sell list, sell list. To bari mu ƙoƙarin mu cike wannan account ɗinmu. Confirm za ta yi ƙasa, amma dai kawai saboda wannan muna ɗan amfani da babban lot size ne yasa muke ɗan tsoro. Amma account ɗina yanzu ga shi daga nan yanzu ya koma kusan $13, $13 ma exactly. So wannan shine game da yadda ake sa a, ya yake da suna, a session, trading session a abun nan ɗin. To amfanin sanin wa'innan session ɗin shine saboda mu san Inda aka fi transaction sosai a karatun da muka yi a baya a fundamentals can, mun nuna cewa a London session kasuwanci ya fi ci da London session da American session. Yanzu za mu jira, kaga kasuwa tana resistance point. A wannan resistance point, in har abin ya shigo London session, so akwai yiwuwar in dai nan ya kasa breaking, then we are hoping that kasuwa wannan move down move ɗin da muke tunani zai iya faruwa a wannan trading session ɗin. To shine wannan. So wannan shine game da indicator. Mutum zai iya nemo duk kowane irin indicator da yake ganin zai iya taimaka masa wajen yin wani abu a kasuwa. Ba wai sai lallai wannan da na saka ba. Duk abin da kake tunanin za ka iya kake son chart. Haka kamar yanzu currency pairs, a currency meter. Mutum zai iya zuwa shi ma ya searching ɗin currency meter. Za ka iya cewa currency meter. Shi currency meter yana nuna mana ƙarfin kuɗi a kasuwa. Wannan yana ma da kyau musamman ku 'yan kasuwa, normal kasuwanci yana da kyau yayin da za ka yi order ko let's say daga China, daga Indonesia ko India ko waye da sauransu, ka san meye abun nan currency strength na kuɗi. A yayin da ya karye, kaga mutum ya yi sayayya zai iya samun much product than abun nan. Currency meter download. So za mu iya cewa currency meter download. So akwai dai irin nawa wanda nake amfani da shi, amma I don't think if it is in here. Think we have it. Hello, kaman kana magana.
No, ina na ɗan yi wata waya ne kaɗan.
Okay, to no problem. Alright.
Thank you.
To ga wannan dai muna ta abun nan, kuma kaga wannan da muke ta hoping cewa za ta iya saukowa.
Abin da nake so, a hello sir.
Na'am.
Abin da nake so in tambaya. Tunda dai har bitcoins yana da alaƙa da cryptocurrency ɗin nan. To dole ne shi ma yana wannan rules ɗin na yanda chart yake tafiya da movement ɗin chart da komai da komai.
Exactly. Bari ma mu buɗo mana chart ɗin Bitcoin ɗin. Kaga jiya ai daga jiya dala ta yi ƙarfi ko? Shi kuma Bitcoin za ga karyewa zai yi saboda ai ka san suna hannun riga ne. Bari nemo mana Bitcoin. Dama can yana
Har yanzu ba mai creating ɗin bitcoins ba ne.
Eh, kusan duk abin da muka yi duk is applicable to coin, a Bitcoin, ko mun ce coin ma generally. Bari mu buɗo chart ɗin ka gani na Bitcoin.
Misali, in mutum yana so ya zama perfect a bitcoins, dole sai ya zama perfect a wannan kasuwan na wannan dollars da sauransu ɗin nan.
Gaskiya idan mutum ya zama perfect a nan, to duk wancan ma zai ɗan gansu da sauƙi. Eh, kaga ga chart ɗin Bitcoin nan. Ga ta nan.
Matuƙar bai zama ƙwararre a nan ba, to a bitcoins ma za a yi ta shan kashi kenan.
A gaskiya dole ka fahimci dangantakar kasuwannin. Kaga ita kaman coin, cryptocurrency market, a cryptocurrency market su ma kuɗin ne, amma kuɗi ne irin na zamani. Yawwa, bari in buɗe wannan abun saboda ka kawo point mai kyau, bari mu yi magana a kai. Duk abin da muke na forex trading is applicable to cryptocurrency market, stock market da su bonds market da dai sauransu. Shi sa ko a trading platform duk zaka gansu. Bari yau gama buɗewa. So kaga wannan jiya abin da ya faru ma dala, ga reflection ɗinsa nan a jikin Bitcoin market, ka gani? Kaga wannan saukar da ta yi nan? In ka duba ga kuma dala, kaga dala.
Sorry sir. Nan muna bitcoins, okay, ka canza chart ɗin.
Eh, wannan ta abun nan ne, Euro USD. Jiya Dala ta yi daraja a kasuwa.
Yes, wannan euro.
To sanadiyan wannan dalar kaga yadda Bitcoin, da Bitcoin sai da ya kai kusan Kusan nawa ne?
Yanzu muna versus dollar abin nan ko?
Eh, gashi nan, kalli nan sama, za ga BTC US dollar shine Bitcoin versus dala kenan. Eh, in ka zo nan ma gashi nan za ka iya kara, ka ga Bitcoin US dollar ko? So yanzu bari mu yi analysis ɗin wannan ma Bitcoin ɗin, chart ɗin ka gani. Kamar yadda muka saba yi, za mu je monthly mu ganta a monthly. Ka gaba ɗaya tun daga history ɗin, tun da dama coin ɗin bai jima da fitowa ba, around 2009 ne ya fito. So in ka zo ba za ka ga dai cikakken data ɗin ba a nan ina gani, saboda akwai some, kaga daga nan an ɗauki chart ɗin ne ina gani daga somewhere around 2011 dai nan ko 10 11 ta faru. Shine mafi low, mafi ƙarancin farashi, ka gan shi? Shine a nan ƙasa. A yayin da ake sayar da Bitcoin $1.18 around 2010. Ka gan shi?
A ina kenan? Ban gani ba. Ina?
Ga farashin nan, wannan wajen ja ɗin. To shine around 2010 ana sayar da shi $1.18. Mun gani? So daga wannan shekarar sai da ya motsa, a shekarar da ya motsa 2018, sai da ya kai farashin maximum farashin da ya kai a 2018 shine wannan level.
2000 ko 13.
Eh, 2013, kaga shine maximum level ɗin da ya kai, shine dala
Ɗari da talatin.
1,150 da cent 26. So tun daga wannan lokacin kuma ya ci gaba da hawa. Ina tsammanin sai ya sake kaiwa maximum a nan wannan shekarar. 2000 and nawa kenan? 2000 and 2017 shine, amma 2017 fa June, watan June, in ka kalla a ƙasa za ka ga June ko? To shine tun daga wannan kuma ya ci gaba da tafiya. Ina ganin a 2017 ɗin ya kai maƙura wanda har yanzu bai taɓa kaiwa wannan farashin ba, shine ya kai nan wuraren a 2017 ɗin. A'a. Ya tsana ne ya ɗan riƙe.
Muna tare, ina jin ka.
Alright. So, ka gani a 2017 December shine ya kai maƙura, ya kai dala, in ka kalli nan side ɗin za ga dala 19,294.7 ko? Kaga analysis ɗin da muke na wannan ya fara bayyana ko? Na currency market ɗin. So, wayannan duk bari mu cire su saboda mu yi shi mu pieces ɗinsa shi ma. In kai pieces ɗinsa, wallahi duk zaka ta ganin abun nan yana ta tafiya based on your target. So a nan wajen mun san high ɗinmu, mun san low ɗinmu ko? So yanzu muka kalli kasuwa, me za mu ce kasuwa take yi?
Kasuwa kamar tana ranging kenan yanzu ko?
Yawwa, tana range, tana range. So yanzu abin da za mu yi expecting shine bayan kasuwa ta yi wannan tafiyan, ta sake establishing ɗin wani low, wani high kai, a sa 2000 and nawa, bari mu saka wannan. A sa 2018 ta yi establishing ɗin wani high a nan wajen. Shine tun daga wannan high ɗin har yanzu bata sake kaiwa ba. Shine a lokacin ta kai dala 16,871.60. So daga wannan lokacin kuma ta sake establishing ɗin wani high. Ka gani? A wace shekara kenan? Bari in gani. A wace shekara? Ina ganin 2019 June shine ta establishing ɗin wannan high ɗin. So bata sake establish, kaga a wannan shekarar sai da ta kai wannan point ɗin. Ina ganin kwanan nan ma ta kai wannan point ɗin, yanzu gashi tana dropping. So yanzu wannan shine area ɗin da za mu sa ido a kai. In har Bitcoin ya shige wannan level ɗin, wannan level ɗin resistance, to akwai yiwuwar ƙarasowarsa. An gane? In ko ya zo ya shige wannan level ɗin, to akwai yiwuwar ƙarasawarsa wannan level ɗin, which is muna expecting nan hakan ma a wannan shekara zuwa shekarar da za mu shiga, saboda yanzu demand na Bitcoin a duniya yana ta kan ƙaruwa.
An gane?
Yes, sir.
Yawwa, to tun daga low ɗin da ya taɓa establish tun a baya, a ina ya sake establishing ɗin wani low? Kaga ya yi establishing ɗin low a nan wuraren. Ko?
Shi ne ya dawo 31 3177.
Yawwa, 300. A wace shekara ya kai haka? Ina ganin around 2018 ne. Yawwa, ka gani ko? Dan ba zan mance lokacin ba. A lokacin ba zan ma taɓa mancewa. Wani ya bani ajiyar kuɗi a account ɗina na neman ganganci. Miliyan lokacin 10 ne. Sai na ce kai, bari in ɗan jarraba siyan Bitcoin na miliyan 1. Ina siya, a cikin sati 2 da na samu 700,000. Kaga 70% kenan. To yasa ba zan mance da wannan. Ina ga a wannan tafiyar da ni ne muka raba a lokacin, ina ganin ni na ɗauki 60%, ya ɗauki 40.
To gaskiya Malam, abin da Zan so a ce na ba da hankali na sosai in gane bitcoins ɗin nan wallahi.
Na'am? Eh, ai in dai kai fahimci wannan technical analysis ɗin, to insha Allah kuma zan nuna maka yadda ake neman fundamental, wanda da yawa ma mutane ba su fahimci hakan ba. So a nan wajen kaga shine low ɗin da aka samu. So bayan wannan low ɗin kuma sai wani low? Sai aka zo aka sake samun wannan low ɗin. Saboda technical trader duk abin da suke la'akari da shi kenan. Aka samu wannan low ɗin.
Shi ne ya zama
Duk da dai wannan is minor, ba wani abu bane, saboda spark ne ya kawo wannan low ɗin. So bayan haka kuma sai aka sake samun waɗannan low ɗin. Wannan low ɗin wanda shi kuma wannan kaga ya nuna mana very strong. So bayan nan kuma fa sai aka zo aka sake samun wani low ɗin somewhere around nan wuraren. Ka gan shi? So bayan haka kuma sai yanzu low ɗin da muke ciki nan wuraren. Wannan they are just minor, wayannan su ne major ɗin. So wannan ma is another abun nan za mu yi considering, amma they are just minor saboda kasuwa tana cikin wannan range ɗin. Bari in ɗan ciccire su kar su ɗan dame ka wajen fahimtar abu. So kaga yanzu a monthly mun yi pieces ɗin kasuwar. So bari mu je weekly mu ga me take ciki. So a weekly kaga abubuwan da ya faru a weekly a Bitcoin market. Ka gani? So kaga kamar yadda ka gane, kaga da ai idan ka kalli chart kana iya gane cewa uptrend ne ko range ko me, kaga da duk baka ganewa. Amma ɗazu ina magana ka ce tana range ko? To haka idan ka yi haƙuri za ka ga nan gaba za ka iya forecasting cewa akwai yiwuwar kasuwar za ta iya yin abu kaza. To kawai yau da gobe ce. So a nan wajen kaga nan wajen da ta zo da ta retracement, da ta retracement ta bamu low, sai ta zo kaga wannan high ɗin ya kamata a ce ya shige wannan ko? Amma kaga sai aka zo aka samu failure swing. To a nan wajen tuni da ya kamata a ce mutane sun kama sun yi wannan tafiyar tare da ita. So yanzu misali mun samu A, B, C. Misali we are hoping aƙalla Bitcoin ɗin nan ina ganin za ta iya fasa nan, za ta iya yin ci gaba da tafiya. So amma fasa ɗin nan ne akwai yiwuwar za ta ɗan yi ranging. Ba mamaki range ɗin da za ta yi ta iya ɗan saukowa ko da zuwa nan wuraren.
To amma me yasa?
Eh?
Me yasa?
Saboda global demand. Ka san shi ana amfani da shi ne wajen abun nan siya da siyarwa. Yayin da mutane suka siye shi, suke buƙatar sa a kasuwa, demand ɗinsa is high. To a yayin shi kuma yake ƙara daraja sosai. So nan wajen shine za mu yi targeting idan za mu yi day trading da shi. Nan ɗan tsukin nan wuraren inda yanzu kaga inda na ja line. So duk abin da zai faru a nan, amma ga low ɗinmu nan wanda in har ta fasa ta zo nan wurin, to muna expecting za ta iya ƙarasawa nan. Amma idan ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, to akwai yiwuwar sama za ta yi. To amma bari mu je 4 hours saboda mu ja trend line ɗinmu mu gane ina ne direction ɗin kasuwar completely. Ka gani? So in ka zo nan za ka iya jan trend line ɗinka daga nan. Wannan shine mafi low a at wannan time frames ɗin. Wannan shine, ka gani? Ka ga yanzu me yake nuna maka? Kasuwar sama take yi. So amma kuma ba za ka gane me ke faruwa a nan wuraren ba sai ka ɗan rage ta zuwa ko daily.
Ta yi sama.
Ka ga abin da ke faruwa, ka ga wannan level ɗin su ne suka hana ta motsawa. So ga shi nan a nan, sai in har ta samu dama ta je. To saboda haka yanzu in a nan wannan level ɗin za ka iya zuwa ka yi buy. To fa mutum zai ɗan ji jiki saboda sai ta ɗan sauko.
Garin saukowan sai dai kamar investors waɗanda su dama sukan siyi Bitcoin ɗin ne su mance. So kuma in ma har siyan Bitcoin ɗin za ka yi, ka dinga siyan ta a support level. Misali, kaga wannan area da na ce maka nan wajen, yayin da in ta breaking ɗin nan, abun ya ɗan cije ka, sai mun ɗan saurare shi zuwa wani lokaci, kar ta zo ta yi hanging gaba ɗaya. Na yi over commanding ɗinsa ne. Sai mun ɗan tsaya ya executing ɗin abubuwan. So amma kafin ya gama, bari mu je in nuna maka fundamentals. So a nan ne ka san muke neman fundamental na game da me? Forex trading ko? A Forex Factory inda na ce mu yi rajista ko? Kaga idan muka yi rajista, sai mu zo nan mu shigar da username da password ɗinmu. Misali, zan iya zuwa nan, kaga na sa username ɗina, nan kuma in sa password ɗina ko? To in ce log in saboda lokacin ya dawo local time ɗina. Yawwa. So ina ganin yanzu ya dawo.
Me ya faru? Eh? Me ya faru? Me ya faru? Kin da lafiya? Ko ƙafar ki?
So yanzu ya dawo local time ɗina. Yawwa, muna tare ba? So, hello?
Yes sir, muna tare.
Yawwa, to kaga wannan shine chart abin nan Forex Factory inda muke duba currencies ɗinmu, meye zai iya faruwa da su fundamentally. Kaga kaman a yau ina tsammanin Japanese yen an yi abin nan report, an saki report monetary policy, misali interest rate ɗinsu sun sassaka. Sannan currently ina ganin sai duk an sassaka. Ga abin da muke targeting yanzu zuwa nan da anjima. GDP na America, wanda in Allah da in abu yadda suka sakan nan, in hakan ya kasance haka ɗin, to dala za ta sake ƙara ƙarfi a kasuwa. Saboda kaga ya nuna GDP, advanced GDP ɗin su quarterly da a negative yake, minus 31.4%. To yanzu ana ganin zai zama positive kuma ya ɗara shi ma gaba ɗaya. So akwai yiwuwar dala ta ƙara ƙarfi zuwa nan da anjima.
To idan da yana minus, yanzu kuma aka samu information akan ya tafi 32%. So haka dala za ta zama za ta yi ƙarfi kenan a kasuwa.
Eh, da a nan in ka lura tattalin arzikin ne ci baya. Duk yayin da kaga an sa abu minus, kaga minus gaba ɗaya ya ci baya sosai. So yanzu kuma gashi ma ba ma one ba, dan in ya hau one ma a nan a ce one ne, kaga aƙalla an ci gaba. To amma kuma har 32%. Kaga kamar kai ne da ana bin ka miliyan 1, to yanzu kuma
Miliyan 31.
Yawa, miliyan 31. To yanzu kuma ka ma biya bashin kuma har da ma ɗorin 31,000 ko miliyan 31. To kaga a nan wajen akwai yiwuwar dala za ta yi ƙarfi sanadiyyar tattalin arzikin, saboda wannan yana magana ne a GDP. So akwai kuma na gaba da shi ma, kaga shi ma minus 1.8, shi ma zai koma 2.8. Sannan akwai unemployment rate. Kai, America fa ina ganin Allah da ɗazu an jima kaɗan za mu sake ɗana tarko kamar yadda muka kwashi dala jiya, yau ma in Allah ya yarda za a kwasa. So nan kaga abin da yake faruwa, rashin aikin yi zai ragu. Kaga unemployment rate, mu kalla, is a negative wage. Unemployment ko claim ne aka ce ko unemployment claim. So kamar ƙasashen da suka ci gaba, za ga cewa duk wata waɗanda ba su da aikin yi, gwamnati tana ɗan biyan su wa'insu abubuwa. To nan kuma inda a ce ƙaruwa ya yi, to gwamnati expenses ya ƙaru ma gwamnati. To amma yanzu tunda raguwa yake, to misali waɗansu daga cikin unemployment na watan baya da ya shige sun samu aikin yi. Saboda haka ci gaba ne ga America. So sai kuma akwai wannan da za su saki information su ma euro, su kuma interest rate ne za su saka, factory financing interest rate.
So wannan is zero, kuma za su yi maintaining haka da dai sauransu. To nan da ƙarfe 1 gaskiya anything can happen, musamman a tsakanin America da Euro da dai sauransu.
Dala za ta iya juyawa kenan.
Eh, za ta iya ƙara ƙarfi gaskiya tsakanin da Allah a kasuwa. So musamman ga irin waɗannan kuɗaɗen da ba su da ƙarfi. Shi yasa ɗazu nake neman currency meter, bari in gani ko ya gama sauka. Sai duk zai iya ɗan nunnuna mana ƙarfin. Yawwa, ka ga kamar wannan currency meter ne, amma ainihin wanda nake nema ba irin wannan ba ne. So amma dai bari mu yi amfani da shi ba don komai saboda ka fahimci yadda amfaninsa suke. Saboda gaskiya, to be frank, suna taimakawa musamman ga waƴanda suke business, musamman a ƙasashen waje. Suna taimakawa. Bari in ga ina link ɗin ne. Ga wani kuma daban wani iri. Ba irin wanda nake amfani da shi ba ne. Amma dai za mu iya amfani da shi saboda ku ga yadda abin yake. So kafin nan bari mu koma kan can in gama ma bayani. So a nan wajen ka ga na forex factory na currency kenan. Idan kana so ka siye ko ka sayar da cryptocurrency ne, sai ka zo nan kan nan kaɗan, kar ka latsa, kawai ka ɗan tsaya. To kaga zai buɗe maka ga wa'yansu nan. Kaga wannan shine cryptocurrency information fundamental na game da cryptocurrency. Idan ka danna nan, a nan shine zai baka bayanai na game da ko ka saya ko kar ka saya based on fundamentals na duniya a game da cryptocurrencies. To shine wannan. So ba ko mutane da yawa duk ba su san wa'annan ba. Kawai suna wani sukan yi amfani da technical way ne ko da kuma yadda mutane suke ta ɗan deceiving ɗin su saya ko ka sayar ko waye da sauransu. Saboda broker su samu commissions ɗinsu. So kaga yau ba wani fundamental na game da cryptocurrency a kasuwa. So amma akwai ɗan bayanai su abin nan, news and latest stories game da Bitcoin, ka gani? To waye waye shows on source stimulus area waye da sauransu. To wayannan duk suna da ɗan tasiri game da coin ɗin. Sannan ga wani ma DeFi field farming could threaten securities of Ethereum waye da sauransu, duk ga su nan. So mutum zai iya ɗaukar lokaci ya zo. Sannan a ƙasa ma ga su nan currently, ga symbol ɗinsu, ga bid price ɗinsu, ga chart ɗin da aka samu wannan ɗin, ga market capitalization 243 billion US dollar. Sannan a yanzu current ka gani yana hawa yana sauka. In ka je ka ɗan duba za ka ga ɗan motsawa ta ɗan yi sama kaɗan, shi yasa aka samu wannan abun. Ka ga abin da ke faruwa. So ga shi nan change ɗin da aka samu, sannan market shares nasu waye. In ka shiga nan ma za ka samun cikakken bayani ko report na game da coin ɗin. Yawwa, ga su nan. So duk in mutum ya samu time, you just have to, yawwa, ka gani. So duk wannan analysis ne na game da Bitcoin ɗin da other ma related. Sannan ga supply ɗinsa ma. Kaga duk wannan abu yana da kyau mutum ya sani. Da yawa za ka ga suna da trading ɗin Bitcoin, ba su san ma meye adadin Bitcoin a duniya ma ba. Kaga nan shine maximum supply wannan Satoshi ya saka a duniya, shine wannan 21 million coin da su ake ta gwagwagwa a duniya.
Tun daga February 14 kenan?
Eh, ina gani ko? A no, ana hoping daga tun lokacin da aka sake shi har nan da 201 2140 years su za su kasance a cikin society a duniya. Hello?
Yes sir, yanzu na ji network ɗin ya ɗan riƙe, amma yanzu ya dawo.
Eh, wani ne ya kira ni a nan. So a nan tun yayin da Satoshi ya saka, ina ganin 2009 har zuwa 2140, abin da zai kasance a cikin society, a cikin duniya kenan, in the world. To supply ɗinsa kenan.
Okay.
So sai ga kuma abun nan block protocol ɗin, ga waye, duk dai ga bayanai dai na game da shi. Sannan za ka iya zuwa nan ka ɗan dudduba technical analysis. Kaga Bitcoin technical analysis, in ka shiga ta nan, bayan ka yi naka, ka tabbatar da ka yi naka, Kafin ka je ka kalli na wa'yansu, saboda hakan zai sake ƙarfafa ma gwiwa yayin da kai naka kuma ka kwatanta shi da na wa'yansu wanda suke ƙwari a duniya, abin yana working perfectly. To ta hakan za ka san cewa yes, kana yin aiki mai kyau. To amma kar ka je ka fara kallon na mutane. To kaga wannan technical analysis ne na wani da ya yi na game da coin ɗin a wannan awa, ga su nan dai duk da bayanai duk. So ta nan mutum za ka iya samun impression na cewa ya kamata in siya ko kuma ya kamata in siyar da kaman Bitcoin ɗina.
Ya abin da nake so, hello sir. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda, idan na fuskanci bitcoins analysis ɗin nan, duk sauran factors ɗin na kasuwa ina ga it will be more easier in fahimce su.
Gaskiya ne.
Then zai bani dama kuma wanda na yi imani da Allah har kai za mu amfani abun nan 100%.
Eh, insha Allah.
Saboda na san yanda na yarda da yanda duniyar take canzawa akan transaction na kuɗi yanzu. Cewa bitcoins shine kaɗai hanyar da ake iya biyan kuɗi ba tare da asara ba.
A sosai ma.
Saboda misali yanzu in zaka siya kuɗi ka tura China, idan ka je kasuwar Wapa black market ka siya dala cash, at times in ka je kai exchange ɗinta a China, wanda ya siya kuɗi a Bitcoin sai ya fi ka samun sauƙi a kan kai da ka siya cash ka tafi da ita.
Sosai ma, sosai ma.
Yawwa, to kaga dole wannan abun tunda haka ne, in dai har mutum Allah ya taimake shi ya iya kuma ya samu kamar yanzu ya. Hello?
Hello?
Oh, network ɗin kuma okay.
Eh, yana ta fluctuating.
So in Allah ya da wani abun idan mutum ya samu ya iya, wanda ya samu kuma kamar kai a matsayin malami na kake ta guiding ɗina. Na yi imani da Allah za mu amfani abin nan 100% malam.
A insha Allah.
Yawwa, ni abin da na yarda da shi kenan.
Gaskiya ne. So it's good dai a fahimci abubuwan ne sosai. So ga su nan dai duk kaga dai yanzu na nuna maka na nan ɗin. So idan misali gold ne ma duk suna da nasu, kaga in ka zo ka ɗan kara a nan zai buɗe maka. Yawwa, ka gani wannan shine metal ɗin. Metal abu ne. To shi kuma bayani ne na game da gold, shi ma in ka shige shi zai buɗe maka. Na ƙasa kuma bayani ne na game da masu siyan ɗanyen mai ko crude oil ko gas, duk dai da sauransu. To kaga duk ta nan mutum kana gida insha Allahu mutum zai iya, musamman ku da kuke ta zuwa wajen nan, duk zaka ga mutane da yawa they have millions of dollars but while they are at home. Ba sai ka je wani abun nan ba. Linking ne, ka linking wannan, ka tura ma wannan, ka siyar ma wannan abu kaza ta nan, ko ka taimaka ma wannan ta nan, ko kuma ka taimaka ma wancan ta can. To duk ta hakan ne ake ta abun. So kaga dukkan su ma wa'innan ba su da wani fundamental. Oh my God. So ba wani fundamental na game da wa'innan, amma ni ina ganin abu, oh my God. So kaga ga Bitcoin ɗin ko? So kaga based on analysis ɗinmu za mu jira mu ga shin wannan zai iya breaking ɗin, in yi breaking ɗin nan kuma ya dawo ya retesting ɗin nan, so muna hoping zai iya ƙarasowa a nan. Wannan line mu tuna shine a trend line ɗin, up trend ɗinmu na 4 hours ko daily ne ma zan sa daily ne, yawa na daily ko. So in har ya zo cikin nan za mu abin nan, za mu iya abin nan wani aggressively ma tuntuni yanzu wa'yansu sun kakkama shi a nan. Mu ma za mu iya aggressively mu tsaya mu kuma 5 minutes idan kaman scalping za ka yi na kasuwa. Kaga yanzu lokaci ya riga ya nisa, idan ka ce za ka yi scalping ɗinsa a nan wuraren ya kamata yayin da ya breaking ya zo ya koma. Kaga nan wuraren, kaga ya yi breaking, kaga a nan wuraren ya kamata ka inda scalping ɗin mutum zai yi wanda sharp sharp ya iya abin. So za mu iya jira, zai kuma akwai yiwuwar zai iya ƙarasowa ko nan wuraren, nan zuwa nan, ko da scalping ɗin mutum zai yi ka, oh my God, zuwa nan wuraren aƙalla. So idan mutum zai iya haƙuri, za ka iya zuwa nan misali, bari ka gani yadda mu ɗan jarraba trading ɗinsa mu gani. Muna tare ko? Oh my God, ya haƙuri mana. I'm in the class.
Muna tare ko? To bari mu gwada abun nan ka gani. Kaga yana lot size ɗinmu ya yi ɗan yawa, ba zai je da wannan lot size ɗin ba. Saboda already muna cikin gold, mun tafi da one lot size. Bari kuma kuɗin ba yawa haka. So bari mu tafi da wannan mu gani. Zero point. To kaga har mun yi purchasing ko? To ka gani. Sai dai abin da zan lura da za ka lura shine shi Bitcoin bai da nauyi kamar gold haka da kuma currency market. Ka ga inda currency market ne yadda muka shiga da wannan da tuni ya ɗan abun nan. So yanzu ka ga yana ɗan tafiya. To hope ɗinmu shine aƙalla zai iya ƙarasowa nan inda za mu samu $7 ko kuma zuwa nan inda za mu samu $20 approximately. So wannan scalping za mu yi. In ka zuwa ka gani, ka ga yana ta saukowa. To wannan shi innan muke tunanin in ya zo kenan zai iya fitar da mu. Kaga technically yanzu mun yi abun nan ɗinsa da sauran. So yanzu ko da a ce misali siyan Bitcoin za ka yi a wajen mutum, sai ka jira sai ya zo ko nan wuraren ko nan wuraren, yayin da zai koma, ka gane? Sai ka siya. Kaga kai ka siya da sauƙi a wajen mutum. To yayin da ya ɗan koma sama ko da maybe 5% ko 10% in ka siyar da shi, shikenan kai ka ga za ka samu alkhairi a kai. To haka shi ma yake duka. Amma nan wajen is a very critical level. Anything can happen. It's a very critical level. Bari mu cire wannan indicator ɗin. We are done with it. So na saka ne saboda mu ɗan fahimci abun. No, I don't mind it. Gashi. So ina ganin I think we can stop here ko for the day.
Ba damuwa, sir.
Eh, we will have a lot about it.
Ba damuwa insha.
Yadda dai ka ga wannan ɗin, kuma bari in nuna maka wani waje inda in ka je ma za ka iya ganin manyan 'yan kasuwa waɗanda suke harka a Bitcoin ɗin. Na ma kamar na taɓa ma sa ku ku yi rajista. Kusan duk abubuwan da ya kamata na nuna muku. Wani lokacin ne ku ba ku gane muhimmancin ba sai nan gaba. Sai kun daɗa zama ƙwari sosai za ku ga ashe na babba ku abubuwa da yawa.
Allah ya sa.
Eh, to amma problem ne yanzu sai ku ga kawai an yi wannan abu ma ba wani abun kirki ba. Yanzu irin wannan abubuwan wani lokaci da zaka ga na ɗan koya wa mutum, shi ba zai san, bai san muhimmancin abu. Inda kuma zan gaya masa ni yadda aka yi na samu wannan abu, da ya ɗan sha mamaki. Yanzu ko last year wani kawai wani ɗan abu zai ɗan nuna mun, amma haka aka ta fama. Ƙarshe da aka na ba da $2,700 gaba ɗaya, computation ɗin kuɗin jirgi na da kuɗin waye gaba ɗaya. To yana zuwa kuma it's just matter of some hours. Ba ma wai complete rana ba, some hours an yi an shige wajen. To ni kuma zan zo a irin karatu haka sai in nuna wa mutane, su ba su fahimci abun ba. Sai ka ga ba su ɗauki abin da muhimmanci. Yana cewa to wannan kuma kawai bari kar in ba wa mutane sai sun zama ƙwarin, ni ma in caje su ne. Amma kuma yana ganin is not fair, at least let me just pass it to you. To wannan yasa wani zan gaya wa mutum abin da fa na gani baka nan ba yana da muhimmanci. In zuwa za ka yi wajen waɗansu sai ka biya su consultancy.
Wallahi gaskiya ne, sir. Wallahi.
Kaga a nan wajen wannan shine ake kira da suna abin trading view. Akwai manyan 'yan kasuwa a nan na cryptocurrency, currency market, stock market, indices market, bonds market, ko me a nan wajen in dai ka shigo za ka haɗu da su. Wani ma a irin nan wajen Allah ya haɗa mutum da shi, wani za ga ya fi ƙarfin shi kuɗin, shi yana ganin kuɗi ba wani abu ba ne. So wallahi sai ka ga ya wa mutum kyautan wani abun da idan wani sai ya taimaka wa ƙasar ka ma ba wai kai kaɗai ba. Da yawa ko wani za ka ga cewa sun yi amfani da robot, sun yi waye, irin robot manya-manya masu kuɗi wanda bankuna suke amfani da shi ɗin. To wani sai ka ga ya yi guiding ɗinka akan hakan kuma ya ɗora ka a layi. Kafin ka ce mai if you are focused sai ka ga abu. So a hankali dai wataran dai ana nan ana yi, wataran duk sai ka ga an haɗu da irin wa'innan da za a taimaki juna. So Wannan network ɗin ne is too slow, muna ta ƙoƙarin. Idan ka zo nan, sai mutum zai iya searching a nan wajen. Mutum za ka iya searching ɗin in ticker ɗin yana nufin abin currency pairs ko index ɗin ko bonds ko duk abin da za ka nema na abin da trading shine ticker. So idan kuma ka danna ɗan wannan arrow ɗin, zai buɗe ma, za ka iya neman mutum da suna, sannan za ka iya nemo script, wa'yansu repetitive action da ake programming da su za su dinga taimakawa. Sannan za ka iya neman educational idea, za ka iya trading idea. So amma yanzu za mu nemi tick ne, tick. So tick ɗinmu BTC za mu sa. Kaga nan kuma yana nuna mana ma election na America da sauransu.
Selection polls.
Eh, kuma da kuma percentage na yadda ake tunanin cin ko rashin ci na candidate ga su nan.
So in haka ne, Trump zai sha ƙasa bana kenan.
A gashi nan, percentage ɗin nasu ai yafi na wannan, ka gani? Wannan Trump yana da plus 20 kaza.
Yafi na Biden. Okay.
Ok, eh, gaskiya maganar da kake kuma gashi nan. Bari za mu shiga chart ɗin mu duba da kyau. Nan yana nuna mana 50%, nan kuma ban san menene wannan yake nuna mana ba, amma kaga Trump a nan, yana nuna Biden ma zai iya winning ɗin a nan.
Zai iya
Wannan analysis ɗin za mu iya shiga mu duba sosai. Chart ɗin gaba ɗaya in ka shiga zai iya nuna maka. Yawwa, gashi chart. Yawwa, bari mu shiga ta nan ka gani. Za ka ga har da state ɗin da ake tunanin Biden ko Trump ɗin zai iya ci waye, duk sun riga hatta har lokacin da ake election ɗin duk za a iya monitoring a matsayin mutum na ɗan kasuwa. So komai nan is transparent. So bari mu shigar da wannan. Network ɗin ne too slow. So bari mu sa BTC. To kaga BTC ɗin ya bayyana. So akwai BTC na future, akwai duk dai ga su nan BTC US dollar, bari mu sa US dollar, US dollar. So sai mu ɗauki wannan, bari mu je mu duba chart ɗin. In Biden ya buɗe wuta fa, akwai yiwuwar fa zai iya kai labari.
Wallahi zai cinye shi kam tabbas. Network ya yi nauyi ba.
Kaga kamar yanzu daily ɗinsa, daily yanzu me yake ya saki wani chart a nan. Kaga ran retracement ya ci gaba da tafiya. Kaga shi ma abin da ya forecast.
Ma sound ɗin babu sir. Ba sound. Hello, sir.
Hello, yanzu kana ji dai ko?
Yes, sir, yanzu ina ji.
Network ne ina gani.
Wallahi.
So wannan kamar in kana so ka yi following ɗinsa, kaga yana da idea 400 da wani abu. In kana so ka yi following ɗinsa, kawai sai ka zo nan ka ce follow. To duk yayin da ya saki wani abu, kai ma za ka zama updated. Wayanda suke following ɗinsa yanzu kaga a 500 kenan da wani abu. To za ka iya zuwa ya tabbatar kai ba robot ba ne. Network ɗin sai a hankali. Ina ganin ko we can just
Ya network ɗin ba kyau.
To kaga yanzu muna following. Duk lokacin da ya saki abu za mu dinga gani. To a yayin da ya saka, kana zuwa nan, kaga duk wa'innan wa'inda nake following da ƙasa su information. Wannan wata wannan Aisale wata mace ce kuma forex.
Amma volume ba volume ɗin kwata-kwata.
Network ne ina gani.
Okay.
Eh, bari kawai we can call it a day ko?